To al'umma, yanzu matasan nan da kuke gani wasu matasa ne na jam'iyyar ADC, na wata ƙungiya ta gamayyar matasan jam'iyyar ADC, a inda suka yi taron manema yaɗa labaru, suka nuna alhininsu da rashin jin daɗin su ta yadda ake riƙe da jigon jam'iyyar a jihar Kaduna, ƙasa baki ɗaya, wato Malam Nasiru El-Rufa'i, da kuma yadda wata takarda ta fito a inda ake ganin shugaban jam'iyyar, to David Mark, ana nuna cewa ba shi ba ne shugaban wannan ta ADC, a inda suka yi bayanin dalilin cewa ma shine halattacce da sauran wasu abubuwa da suke gani ana musu bita da ƙulli akan wannan jam'iyyar tasu ta ADC, ana ganin za ta yi tasiri ne, shi yasa ake ma wannan jam'iyyar bita da ƙulli. Injiniya Khalid Aminu shine sakataren wannan ƙungiya ta gamayyar matasan jam'iyyar ADC, shine ya muna bayanin makasudin wannan taron da kuma abubuwan da suka tattauna.
Na farko, akan maganan shugabanmu, jagoranmu, Malam Nasiru El Rufa'i, rikon da ICPC da kotu suke mai, wanda mu muke kallon shi a matsayin ba bisa ka'ida ba. Sannan magana ta biyu shine akan maganar wannan takarda da INEC ta cire akan shugabancin jam'iyyar mu ta ADC, wanda wannan abun bai zauna daidai da mu ba, kuma bai zauna daidai da ka'ida ba, kuma bai zauna da daidai da doka ba, kuma bai zauna da daidai da constitution ɗin Najeriya ba. A na farko, akan maganar Malam Nasiru El Rufai, yana da sanayya akan duk shirye-shiryen da suke yi na kama shi idan ya dawo Najeriya. Zai iya zama can ya ci gaba da harkokin shi, amma saboda damuwa da ya yi da halin da Najeriya take ciki, da halin da demokradiyya take ciki, ya ga cewa ya kamata ya zo a yi wannan faɗan tare da shi, even though ya fara ma kafin ya yi tafiyan, amma still ya ga ya kamata a ce ya dawo an yi wannan faɗan da shi. Saboda kamar yadda malam ya ce, bayan ya gama mulki a Kaduna a shekara ta 2023, zai je ya mai da hankalin shi akan karatun shi da iyalin shi da sauran harkokin rayuwar shi. Magana siyasa kuma, ya riga ya yi training ɗin matasa da yawa wanda za su ɗauki wannan ragamar na yin al'amuran Najeriya. Amma kasancewar gudunmawar da ya ba da wajen kafa wannan gwamnatin ta tarayya da ta jiha, kuma suka zo tsarin da aka yi za su yi suka sauka daga kan wannan tsarin, wannan shine dalilin da ya sa yake ganin gudunmawar da ya bayar wajen kawo su, idan wannan shine abu na ƙarshe da zai to zai ba da gudunmawa wajen yadda za a canza su. So ya dawo, tun daga airport mun ga abubuwan da suka faru. An tara ICPC, suka turo DSS su zo su kama shi tun daga airport, wanda suka yi ta ƙoƙari amma bai yiwu ba. Daga nan suka karɓi passport ɗin shi suka tafi da shi. Doka bayan yana can, su EFCC sun aika da takarda akan suna gayyatar shi. Ya gaya musu baya nan, amma idan ya dawo zai zo ya honoring ɗin invitation ɗin nan nasu. Ranar da ya ce zai je ofishin EFCC ɗin, su ICPC su ma suka aiko da takarda akan cewa suna buƙatar shi ya zo wurin su ranar. Malam mutum ɗaya ne, ba mutum biyu ko uku ba. Ba zai yiwu yana EFCC yana ICPC a lokaci ɗaya ba. So ranar ta ya garzaya da rakiya na 'yan uwa da abokan arziki zuwa ofishin EFCC. Daga can ya ansa tambayoyinsu, duk da cewa sun sauka a kan ka'idar da doka ta basu. Bayan ya kammala da su, sun ba da belin shi, yana hanyar shi na dawowa, da ICPC da DSS suka yi collaborating suka kama shi suka tafi da shi. Ni ba lawyer ba ne, amma doka wanda ake cewa wannan basic law ne wanda dukanmu mun sani. Idan an kama ka ko ana tuhumar ka da wani abu, doka ta ce a caje ka zuwa gaban kotu cikin awanni 24. Idan dalilin ya sa babu kotu a wannan rukunin, ana iya ƙara maka awa 24, ya mai da shi awa 48 kenan. So wannan lokacin ya ƙure, ba a kai shi kotun ba. Kuma doka still ta ba da dama akan za a iya zuwa a karɓo takarda daga kotu wanda za ta ba da dama a ci gaba da riƙe ka saboda bincike da ake yi Na ƙarin sati 2 da kuma ƙarin sati 2. So duka wayannan lokutan in aka exhausting ɗinsu, abin da ake nufi shine ba magana a kai ka kotu bane kuma, daga nan gurin kawai sallama ka za a yi. To amma wannan bata faru ba. Suka wuce wayannan sati biyun so biyu, suka kuma wuce wannan kwana biyun da suke da shi na farko. Amma dai still sai da suka gurfanar da shi a gaban kotu. Mun ga abubuwan da suka faru, an je an ci mutuncin shi, iyalin shi, cikin gidan shi. Suka je suka karɓo wata takarda wanda muna da alamar tambaya a kanta, a matsayin oda da suka karɓo daga kotu da ta ba su dama su zo su yi bincike a gidan shi. Kuda aka yi binciken, iyalin shi suna nan, a matar shi da ɗan shi, a gabansu aka yi. Sannan gidan akwai kyamarori. Duk abin da suka ɗauka a matsayin recovery an rubuta su a rubuce, sun yi signing, iyalan malam sun yi signing. Amma daga baya sai suka fito suna cewa sun samo sophisticated, ban san me kalmar da Hausa ba, sophisticated wire tapping equipment wanda suka samu a gidan shi, wanda kuma a sanin mu ba wani abu mai kama da wannan. Suka dawo da maganar malam yana da manyan viloli a Egypt da sauransu. Suka dawo da maganar malam ya yi redirecting ɗin kuɗaɗe wanda ya kamata a ce an yi aikin jihar Kaduna da su ne. Duka dai maganganu daban-daban. Amma a ƙarshe da aka zo kotu, aga wasu maganganu ne wai an yi transfer ɗin dala 4,000, an yi transfer ɗin dala 5,000. So abin da muke cewa shine duk abin da kake da shi, shi media trial ɗin nan daga an fara shi dama ka san cewa sharri ne kawai da bibiya ta siyasa. In ba haka ba, duka wa'innan abubuwan da suke cewa suna da shi a ƙasa, ya kamata da aka zo gaban kotu sai a gurfanar da su, wai sai a gabatar da su, amma duka ba mu gani ba. So muna kira ga duk wayanda suke ruwa da tsaki akan al'amarin tsaro da al'amarin shari'a, a yi abin da doka ta ce. Malam sananne ne a ƙasar nan, kuma duka wa'innan abubuwan da ake tuhumar cewa ya yi abubuwa ne wanda doka ta ce a ba da beli, ba kashe wani ya yi ba. Amma ana nan ana riƙe da shi yanzu kusan kwana 50 kenan ana ta abu ɗaya. So muna kira da duk masu hannu, masu ruwa da tsaki akan wannan al'amari, su duba doka, su yi abin da ya kamata. Mu ba mu ce akwai wanda ya fi ƙarfin doka a Najeriya ba, amma yadda malam bai fi ƙarfin doka ba, su ma wa'innan jami'an ba wanda ya fi ƙarfin doka a cikinsu. Saboda haka dukansu kowanne ya bi doka, a yi abin da doka ta ce. Akan maganan malam kenan. Sai magana na biyu, akan maganan abubuwan da suke faruwa da INEC da kuma jam'iyyar ADC. Ba ku manta ba, kamar wata September ta 2025, su deputy national chairman na ADC dukansu suka resigning collectively, aka endorsing din shugabanci na David Mark a matsayin shugaban jam'iyya da kuma Rauf Aregbesola a matsayin sakatare, wanda INEC suka tabbatar da wannan dan sun saka shi akan platform ɗinsu. Sun wata 7 ko 8 kenan yanzu da muke wannan magana. To amma saboda abubuwan da suka yi ta faruwa a cikin kwanakin nan da suka wuce, jagororin siyasa suna ta shigowa cikin jam'iyyar mu ta ADC, duk da cewa APC suna tunanin ba wani abin da za mu iya yi idan an zo zaɓe. Su wannan ya tsorata su, shine yasa suka zo suka kawo maganan cewa wai kotu ta yi hukunci, saboda haka ba su recognizing ɗin shugabancin shi David Mark da Nafi'u Bala. Shi wannan Nafi'u Balan da muke magana akan shi, muna da takardar sa hannu da ya yi na murabus daga kujerar shi, wanda jam'iyya tana da shi, sannan kuma INEC tana da shi. To amma yanzu shi ne ake turowa, su jam'iyyu masu mulki suke turo shi ya zo saboda a yi destabilizing ɗinmu. So mu abin da muke cewa shine congress da convention da muke da niyyar yi daga 7th zuwa 14th, babu gudu ba ja da baya, za mu yi congresses ɗinmu, saboda mun rubuta ma INEC takarda akan cewa za a yi wannan congresses ɗin, kuma sun yarda cewa za su yi. Ya rage nasu, in sun ga dama su zo su yi participating, in ba su ga dama ba su zo, amma dai wannan congress ɗin ba abin da zai hana shi. Sannan 'yan Najeriya Na kiran mu gaba ɗaya, saboda wannan layin da Tinubu da APC suka ɗauko, suka haɗa kai da INEC, challenge ne akan demokuraɗiyyar mu. Ko a lokacin soja ba a irin wannan abun da muke gani ba. Ban san me tsoron me APC ɗin suke ji ba. Kun tara gwamnoni guda 30 da wani abu, kuna da majority a Senate, kuna da majority a House of Reps, har cewa kuke yi ai maganar 2,000 ne da taliya za ku ci zaɓe da shi. To tsoron me kuke ji? Tinubu yana so zaɓen nan ya zama shi da kanshi ya takara kenan, shi shi kaɗai kawai a yi announcing ɗin shi. To ba za mu yarda da wannan abin da ake ƙoƙarin a yi ba. Mu 'yan ƙasa ne kuma 'yan jiha ne masu bin doka da ka'ida. Sannan muna kiran duk wanda yake da hannu a duba a yi abin da doka ta ce. 'Yan Najeriya kuma, fito ƙwanku da ƙwarƙwatanku a gaya ma mutanen nan da suke ƙoƙarin yin wannan abun, wannan tsarin ba tsari ba ne wanda ya kamata mu yarda da shi. Ko Tinubu yana so ya yi takara, a bar wasu waɗanda suke so su yi takara ba tare da an shaƙe ma opposition wuya ba.
Sunana Adamu Isa Tanko Jama'a. Ƙari akan abin da ya faɗa shine muna kira ga matasa 'yan Najeriya, musamman matasa da mata, cewa wannan abin da ake ba wai muna yin shi ne akan kawai Man Nasiru shi kaɗai ba, muna yin shi ne akan duka wani mai kishin ƙasa. Idan muka cigaba tafiya irin wannan tsari, to zai zama ba ma ƙasan ma gaba ɗaya. Duk girman mutum, ƙasan da yana gaba da shi. Saboda haka ya kamata mu zo mu dage, mu tsaya tsayin daka, kada mu tsorata akan duk abin da ke faruwa. Mun san duk wannan abin da ake bayan shi bisa ka'ida, doka bai yadda da irin wannan abin ba.
To al'umma, kun dai ji yadda suka bayanin yadda wannan abubuwa suke damun su akan wannan jam'iyya tasu ta ADC. Allah ya kawo mana sauƙi a rayuwa. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.